Labarina Season 9 Episode 13. Kamar yadda kuke gani dai, a yanzu haka fa wasu abubuwa ne suke faruwa a cikin wannan shirin, kama daga kan Maryam fa ta yi nadama, inda ta nuna alshiminta da rashin jin daɗinta akan kasa haihuwa da ta yi a wannan karin, wanda kuma a cikin dai wannan shiri za ku ga yadda Lawan ya gargaɗi matarsa Jamila akan kada ta yi kuskuren zuban masa da ciki. Haka zalika labarin bai tsaya iya nan ba, mun zo muku da cikakken labarin yadda mahaifiyar Dr. Asiya ta zabga mata mari akan ta yi wa saurayin da za ta aura wulaƙanci. Kamar yadda a yanzu ku gyara zama ku biyo ne a wannan shiri domin ganin yadda take kayawa. Amma kafin mu shiga kanin labaran gadan-gadan fa, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labaranmu a koda yaushe. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi. To dai a yanzu haka fa abubuwa da dama suna ta ci gaba da faruwa a cikin wannan ƙawurtaccen shirin fim mai farin jini kuma mai dogon zango na Labari Na ɗin, inda a cikin wannan labari da muke ɗauke da shi a yanzu za ku ga yadda Lawan tare da Alhaji Al'amin Mai Nasara suke murna kuma suke yin dariya akan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan shirin fim mai farin jini kuma mai dogon zango na Labari Na ɗin, domin kuwa Lawan da Alhaji Al'amin Mai Nasara sun ɗauki komai kamar wasa, sai dai kuma ba fa haka abin yake ba, domin kuwa a cikin wannan ƙawurtaccen shiri dai abubuwa da dama ne fa suke ta faruwa, kama daga kan irin martanin da Jamila take ta ƙoƙarin yi akan ba ta son haihuwa. Domin idan mun ɗauko ɓangaren Jamila fa, Jamila har yanzu ba ta son haihuwa a cikin wannan shirin fim, inda Jamila ma za mu iya cewa a shirye take domin ta samu wata ƙaramar hanya da za ta ɓarar da cikinta. Wannan dalili shine yasa mijinta Lawan ya je har gidan kurkukun kuma ya gargaɗe ta akan kada ta kuskuren zubar da cikin da ke jikinta. Haka zalika a ta daga gefe Maryam ta yi nadama da kuma alshini akan kasa haihuwa da ta yi, inda ta faɗa wa mijin nata Alhaji Al'amin Mai Nasara cewa ya yi haƙuri, ba ta nasarar bashi bebin wannan shekara ba, amma jira 25 za ta bashi bebe in Allah yadda, wanda Maryam ta bayyana cewa idan namiji ne za su sa masa suna na ɗansa ƙarami wanda ya rasu ta sanadiyar hatsarin mota, sannan kuma su kai shi makaranta su ba shi tarbiyya. Sannan ta bayyana cewa idan mace ce za su sa mata Zainab domin ya dinga tunawa da tsohuwar matarsa. Lamarin bai tsaya iya nan ba kuwa, domin da mahaifiyar Dr. Asiya ta zabga mata mari a yayin da Dr. Asiya ɗin take tsaka da rashin kunya ga saurayin da za ta aura, wanda kuka fi sani da Mujahid, wanda ta zabga mata mari akan tana yi wa Mujahid ɗin rashin kunya, sannan kuma ta ce mata abin da kike yi baya dacewa kuma bai kamata ba, ya kamata ki san abubuwan da zaki dinga yi, domin kuwa ki sani cewa shine mijin da zaki aura, kuma mace ta gari ba ta tsayawa haka kurin getsetse ta yi wa mijinta magana, sai da ba shi ladabi, duk da ba a yi auren ba, amma ki sani cewa a haka ne zai gane cewa kina da tarbiyya ko kuma baki da tarbiyya. Haka zalika lamarin bai tsaya ta daga iya nan ba, domin a ta daga gefe Faruk fa ya faɗa wa Lawan wata bakar magana, inda Faruk aka hasko shi a sanda yake cewa Lawan cewa yanzu fa kai ɗanka da ke gidan kurkuku sai kaga an haife shi lafiya, amma wannan da yake da gata da galihu gashi ya rasu. Lallai dai Faruk fa ya faɗa wa Lawan bakar magana. Anan nake cewa to anan na kawo muku ƙarshen wannan sharhi da nake tafa da shi a yanzu. Amma idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko fa, muna ga mai roƙon ku da a daure a danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun labaran mu a koda yaushe. Muna godiya da ziyartar Kannywood Update.